Tarihi yana da matuƙar mahimmanci a rayuwarmu, to amma wani lokaci yakan zo da ruɗani, domin labari guda ɗaya yakan iya zuwa da siffofi daban-daban. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a tarihin Najeriya kuma suke ɗauke da irin waɗannan mabambantan labarai shine yaƙin basasar ƙasar, wanda aka yi daga shekara 1967 zuwa 1970. Saboda haka ne ma shirin Mabuɗi ya yi tattaki zuwa jihar Kaduna domin tattaunawa da Hajiya Asiya Bamanga Tukur, wadda ita ce tsohuwar uwar gidan Janar Hassan Usman Katsina, wanda ɗaya ne daga cikin manyan jami'an rundunar sojojin Najeriya da suka fafata a wancan yaƙi na basasa. Mun zauna da ita a gidanta domin jin labarin abubuwan da suka faru wanda za ta iya tunawa tun daga ranar da aka kashe Sir Ahmadu Bello Sardauna, Firimiyan Arewa, wanda kuma har zuwa abubuwan da suka biyo baya. Daga ƙarshe, Hajiya Asiya ta ba da shawara ga shugabanni, matasa da ma sauran al'umma baki ɗaya. Ku dai ku biyo mu a cikin shirin Mabuɗi, domin wannan hirar ba irin wadda aka saba ji da gani ba ce. Wannan cike take da tarihin da za mu so mu sani, musamman matasa a Najeriya. Sunana Usman Kabara, barka da zuwa shirin Mabuɗi na musamman. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da wa muke magana?
To, sunana Asiya Bamanga Tukur. Tunda shi nake aure, amma ni ce uwar gidan Hassan Usman Katsina. Shi ne mijina na fari. Amma mahaifina sunan shi Alhaji Bello Bindawa. Su ne first pharmacist from Northern Nigeria. Da su aka, bayan Katsina College da suka yi, daga nan aka buɗe wannan School of Pharmacy ta Tudun Wada tare da su Baba Mustapha. So sai daga nan har suka tai su Ingila in the 1940s da sauransu. To, shi ne mahaifina.
Masha Allah. Hajiya, akwai wani babban al'amari da ya sa muka ce za mu zo mu zauna mu tattauna tare da ke, musamman yadda kika ambaci Janar Hassan Usman Katsina, wanda duk ɗan Arewa da an ce Hassan Usman Katsina, ko matashi ko babba, sai ka juyo ka ji me za a ce a kan shi, saboda muna da tarihi yanda ya ba ma arewacin Najeriya gudunmawar da da yawa mun yadda shi sa ƙila ta tsaya da ƙafafunta. A wannan ce ta sa muka ce za mu zo mu same ki, saboda za mu yi kallo akan maganar yaƙin basasa da aka yi, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo abubuwa da yawa, wanda za mu so mu ji a irin bakin ku, wanda ku kun kalli wannan abin, kun san sanda ya faru, wanda yawancin mu ma ba a haife mu ba. Da farko, wace shimfiɗa za ki mana akan yaƙin nan na Biafra na basasa? Wai ya ma abin ya faru ne?
To, kafin yaƙi sai a dubi abin da ya haife shi. So, domin ko a lokacin muna yara sosai, ko ba gaskiya ba, kuma ba wani political awareness mutum yake da shi ba. Mu dai mun wayi gari mun ga an ce su Sardauna shi ne premier na abin nan, mun ga iyayenmu civil servants ne. Ana ta lahiya lau muke zato. Komi ka san yana da mafari.
Haka.
Mafarin dai har muka faɗa yaƙin basasa, wannan coup wadda su Chukwuma Nzeogwu, wanda ake ce da shi Kaduna, suka yi, suka karkashe mana shugabanni, suka kashe Tafawa Ɓalewa, suka kashe Sardauna, suka kashe sojojinmu manya guda huɗu ko biyar. Aka kashe wannan Akintola a can. Mu, ni a wannan lokaci ni ban san meye military takeover ba.
Irin sun ƙwace mulkin.
Daren da za a yi abun, ran Juma'a. Na je airport tarban shi Janar Katsina.
Filin jirgi?
Yana dawowa daga Lagos. Sun tafi wani meeting, shi yana commanding ɗin Recce Regiment.
Ya tafi, sun je ko wani GOC conference ne or whatever, suka tafi can Lagos. Ina zuwa airport ɗin nan sai ga Chukwuma Nzeogwu. To ya sani, ya zo ya gaishe ni.
Shi wanda ya kashe Sardauna kenan.
Shi wanda ya kashe Sardauna, na san shi ƙwarai da gaske, na san shi. Abin nan NMTC yake aiki, abin nan training officer ne.
Nigerian Military Training Command?
NMT, Nigerian Military Training College or whatever, wannan da ke da Jaji, yanzu ita ce ta zama Staff College. Ya zo ana da yake January ne kuma muna azumi. Shi of course ba musulmi ba ne, ba azumi. Sai aka ce an delay jirgi kafin ya iso, sai ya dinga tambaya ta. Ya ce mani ‘ya'yana nawa, don yana jin Hausa kamar jakin Kano. Na ce mishi ‘ya'yana biyu. Lokacin ina da Muhammad Mustapha da Fatima, wannan Fatima Ramadan. Ya ce to ashe wai ya zo don ya ji ana wahalan jirgi a Lagos, ya ji Katsina ya taho, daga Katsina ya dawo, yana tsoron ko an samu leakage.
Ko za a tura.
To kuma ya san kasan Recce Regiment, lokacin Recce ɗin, the first and the second Recce suna duk ƙarƙashin command ɗin General Hassan.
Shi
So don haka ya taho wai ya ga reaction ɗin shi, fuskan Ciroma. In ya ga fuskan shi zai gane an samu leakage.
Ko ba a samu ba.
Wai ashe da abin da ya kawo shi kenan airport. Sai can wajen 2 a.m. muna bacci.
Na dare.
Na dare. To da yake gidanmu kusa da wajen NDA yake.
NDA ta yanzu nan cikin Kaduna?
Wannan NDA dai tsohuwar ita da original NDA inda aka fara NDA. To namu shine kaɗai upstairs a lokacin.
Na bene.
Dan shine the most senior officer a wurin lokaci. Sai na ji harbi mai ƙarfi. To ashe lokacin ne kenan suka fara attacking ɗin gidan Sardauna. Da na ji harbi sai na tada shi, nake ce mashi ka ji ga harbi can ana yi.
Shi General Hassan.
Eh, na tada shi ba, na ce mashi abin nan, na ce masa gashi nan ana harbi, sai ce soja na battle group exercise. Suna koyan yaƙin dare.
Kamar atisayen yaƙi na dare. Shi abin da ya tunani.
Shi abin da ya sani, abin da aka sani kenan. Abin da ya sani officially da su Chukwuma suka bi, tun da training officer ne, an ɗauka ya ɗauki student ɗin shi an kai an je ana training na koyon yaƙin dare.
Haka suka gaya mai. Saboda kin ga janar zai baccin shi.
Da shi suka yi pretending, da shi suka yi covering. Ashe cover up ne.
Ashe munafunci ne.
Munafunci ne. Sai ya koma bacci, ni ma sai bacci ya ɗauke ni.
Tunda an ce miki ba komai.
Zuwa can kuma sai na after about 30 minutes sai na ji kuma harbin nan, sai na ji kuka, na ji alarm kamar an tada siren.
Siren.
Sai na ce mashi ka ji fa ga ya can ana kuka kuma an tada jiniya. Sai ya ce na gaya maki soja ke battle group exercise. Sai na ce shi da aikin shi.
Wayyo.
Abun nan to.
Shi ya zaci duk kila kukan duk training ne.
A'a, wannan kamar da harbin da siren din da mai, tunda shi ya san aikin da ake.
Shi ya sani. Ba za ki gane ba.
Ni ban sani ba. Sai agogo da za mu tashi mai sahur.
Tunda azumi ne.
Tunda azumi ake, sai ta buga. Sai muka tashi, sai ya gangaro, sai wayan mu ta buga, sai na je yana cewa Asiya ta gaya mun. Sai ashe uncle ɗinsa ne Minister for Education.
Na ilimi.
Alhaji Waziri Isa Kaita, Wazirin Katsina.
Wazirin Katsina ke.
Ai ƙanin maman shi ne, uncle ɗinsa ne ya bugo mashi waya yana cewa an yi attacking gidan Premier kuma ga shi ga abin da ya faru. Sai ya ce to ku gaya mani phone number ɗinku. Sai ya ɗauki waya, na ji ya buga ma orderly room ɗin shi, ya ce a tada soja.
A tada soja, ta busan nan da suke busa.
A yawwa, Bariki duk su tashi. Soja su sa battle order ɗin su, sa kayan su. Shikenan sai Da ya aje, sai ya buga brigade commander Ademalago. Ashe an riga an je an kashe shi, shi da matar shi.
Shi already ya mutu.
Ademalago ba?
Eh, da matar.
Da matar, ba kan gado suka kashe shi ba aka ce. Sai ya ce mani zai tafi ya je ya ga in an tada soja.
Zai shiga bariki kenan.
Zai shiga bariki. Ya ɗau, ana sanyi, ya ɗauki suwaita haka, ya ɗauki, akwai sojan da yake gadin gidanmu, ya ɗauke shi suka tafi. Da ya tafi sai ya ce ki ta ƙara buga waya gidan brigade commander kan in isa. Sai na ta bugawa, da ya ban namba ta ringing, sai IBB ya ɗauka. Wannan ai dama duk suna under command ɗin shi Janar Hassan ɗin ne.
Ibrahim
Sai na ce mashi, ka ce mashi na buga gidan brigade commander ba a ɗauka ba. Sai ce to. Sai kuma na ga gidan Sardauna ya kama wuta. Sai na sake buga, sai Janar Babangida dai ya ɗauka. Sai na ce mashi, ya ina oga? Sai ya ce ga can tare da Chukwuma. Bai dai ce mun ga abin. Sai na ce, kun ga gidan Sardauna ya kama wuta? Sai ya ce eh. Abin da ya hana Chukwuma ya kashe Janar Hassan, saboda ya zo ya iske troops ɗin shi duk he is alert, ya riga ya sa an yi bugle, sun an fara ba su makamai.
Bugle, yeah.
Ka zo daga zuwa ka kashe masu shugaba, kai za ka hita?
Fito shirye. Ba inda za ka.
Ya shiga yana ihu, ya ce mashi gashi nan sun take over government da me, in baka tare da mu zan kashe ka.
Yake cewa janar.
Eh?
Yake cewa Janar Katsina.
Ya ce mashi ai ni ma soja ne. Menene ya faru? Mu fighting soldiers ba mu shiga cikin rikici, kai ga kanan kana ta bleeding. Ai wannan bandage ɗin da kuke gani ba bandage ba ne. Ai bandage ne, ba shirt ba ne. He was wounded. The grenade a gidan Sardauna ya buge shi, yana bleeding. Ina son Janar Rimi shi ya je ya yi dressing ɗin shi. Ni dai na ga motocin soja suna ta wucewa su te barracks. Saboda sai an wuce gidan namu Sannan a tafi barikin soja.
Sannan a shiga.
Suka gama abun nan, har kafin nan gari ya waye. Sai gashi ya dawo gida.
Shi janar.
Shi Janar Hassan ya dawo ya ce mani wai soja sun ɗauki abin nan, Chukwuma ya zo ya iske ni, wai soja sun ɗauki mulkin ƙasa. Ya ce ya kashe Sardauna, an kashe Shodeinde, an kashe Ademalagun, an kashe wane ne? Ya ce saura ni. Na ce a'a, wani irin saura ka? Ya ce a'a, Chukwuma ya ce in ba ni tare da shi zai kashe ni. Yanzu ma dai Allah ya hiddo ni. Sai ya ce mani to Asiya, this is the end of our profession, kuma soja ta lalace kenan.
A lokacin.
Wallahi.
Ƙarshen ƙwarewar aikin soja kenan, ya kuma lalace.
That's the aikin soja. Ya ce and this is the end of their profession, su tunda su soja suke so shi suka shiga don Allah, don su shi kasan shine the first commissioned officer from Northwest.
Su nasu. West. Arewa maso yamma.
Eh, haka. Lokacin ba wani abu na duk su Murtala ai juniors ɗinsu ne. To ni lokacin na san ma ma'anan wani military takeover ba, wani political awareness gare, wani involvement gare ni, ban sani ba. Sai ya ce this is at the end of our profession.
Wannan magana ce babba fa.
Babba. Ya ce kuma soja ta lalace kenan.
Sai mu kalli yanzu mu gani me yake faruwa a ƙasa kenan.
To, that was the beginning of lalacewar soja kuma.
baya.
Gashi har yanzu yadda soja ta zama. Sun zama so corrupt, so menene da me.
Abubuwa na ta canza abu akala.
Dan ni a week before wannan, su Mai Malari duk suna gida na, ya ce a yi masu lunch da menene da su, har da su Shodeinde da Ademalagun Da abin da su Eh, da aka kashe.
da suka mutu. Da aka kashe.
Nan ne yasa an yi lunch.
Amma lokacin da shi
An yi GOC conference ne.
Oh, sannan suka zo. Da aka je wasu conference ne shine suka zo gidanki?
Shi a'a, shi ya gayyaci to can wurin abin nan ɗin, tun da shi yana heading regiment.
Ya ce su zo,
Kaga shi yana cikin abin nan ɗin, to kila shi ya gaya musu.
Dole zai ce su Allah sarki.
Su Mai Malari tun ina amarya na san gidan shi, yana captain. Su James Pam, miji Elizabeth.
Elizabeth.
Just one week after wannan GOC's conference da aka yi a Kaduna, aka yi wannan tashin hankali.
Eh, abinda nake son tambaye ki, da kika lokacin da shi Nzeogwu Kaduna ya zo ya gaishe ki ɗin nan, har ya ga saukar shi Janar Hassan, har ya gane in a fuskar shi akwai wani abu, shi babu wani abu a fuskar shi Nzeogwu, alama irin ka ce ka anya wannan ya yi pretending da kyau.
Ayo, To wa Zai, of course, wa zai tunanin wannan? Ba wani wa yake tunanin wannan. Bare su irin su Janar Hassan, su waye, su abin da suke so aikin su. Da shi da Mai Malari da Abogo da Kur Muhammad da Supa, soja suke kiran junan su fama. Because they love their profession.
Aikin suke so. Amma shi ya aka yi shi Janar Hassan din ya fita daga wannan tarkon cewa in baka tare da mu za mu kashe ka, shi Nzeogwu da ya mai barazana?
A'a, sai Nzeogwu ya ce, to in ka yadda ka banni in je in magana da troops ɗin. Sai ya ce ga ka ga su. Amma ai abin da ya hana Nzeogwu ya kashe shi dan ya iske shi cikin sojan shi.
Shi misali kudancin Najeriya ne aka ce to su can sun ware, nan sun ware, ya aka yi har ya zama yaƙin?
Abin da ya faru, da Nzeogwu ya gama wannan harassment ɗin shi, Ciroma ya shi Hassan ya lallaba shi ne don ya hita ya ban mai barikin shi. Da ya yi addressing troops ɗin shi, ya menene, ya dawo gida, ya abu, sai ga second in command ɗin shi, su mutumin ƙasan Kalaba ne, Ison sunan shi. Ka san mu before then duk wanda ya hito daga East Inyamuri kamar muka tsaya.
Inyamuri kawai muka ɗauka, ya.
Sai ina zaune sai Ison ya zo ya ce mashi that Saturday ɗin, tunda an wayi gari Saturday 15th ɗin, ya ce mashi, ka tashi mu tafi, ka je wurin Chukwuma.
Saturday.
Ya ce mashi Chukwuma ne ma na yake kashe ni. Sai ya ce mashi, kai kaɗai za ka yi saving Najeriya nan.
Najeriya.
Eh, ya gaya ma Janar Hassan.
Wow.
Sai ce to ai Chukwuma kana ka gani jiya ya zo yana so ya kashe ni. Sai ya ce a'a. Ya ce ba zai kashe ka ba. Ya ce to, sai ya sanya uniform ɗin shi har ya ɗauko pistol ɗin shi ya sa aljihu zai saka, sai ya ce, "Sir, leave your gun. Ka gani." Sai ya nuna mashi shi He is armed.
Eh, shi. Eh, so shi janar ya ajiye nashi.
Ya aje nashi. A nan gida suka ya ɗauke shi suka tafi, ya ce ka je ka sami abu, ga soja can sun shiga gari su, musamman 'yan Air Force, suna ta looting. An ce sun abin nan.
Ɗauke-ɗauke da sace-sace.
Dauke-dauke, suna harassing ɗin civilians. Saboda haka kai kaɗai za ka je ka saving situation ɗin. Tunda shi ne the next most senior abin ɗin. Ya tafi brigade headquarters. Ya ce kahin Chukwuma ya ɗaga bindiga harbe ka, zan kashe shi.
Zan kashe shi, yawa. So ya bashi kariya.
Ya ce Ya ba shi kariya, Allah ya ba shi. Sai suka tafi. Da suka je, Ciroma ya je ce mishi, to ka ce ka yi taking over domin unity na ƙasa da menene, amma ga can an bar soja suna ta harassing civilians cikin gari.
Da sace-sace.
Ya kamata a su dawo ba soja su dawo bariki, a sa curfew, a yi wane ne. Sai ya ce to, sai ya ce ka ba da izini in je in sa troops ɗina, duk sojoji su koma bariki.
Su dawo. Gari ya lafiya.
Gari ya lahiya, tunda ka ce dan abin nan ne suka. Sai ce to, sai Chukwuma Nzeogwu sai yadda ya ce ya je to ya yi. To a cikinsu in ya fito akwai wani Nwategu, wanda wani shi ma major ne, junior major ne ko captain ne. Then sai ya ce mashi, kai kana biya Hassan, ba mutanen shi ba ne, kaza kaza. Sai shi dai wannan aka Allah da ya taimaka aka samu aka mai da sojoji bariki.
Gari ya lafa.
Gari ya ɗan lafa. Ina nan, that was on Saturday. Sunday kuma dai muka tafi aka abin muka je muka yi tsugunne cikin bariki ɗin.
Kwana ɗaya da yin abin kenan.
Eh, haka.
16 ga watan Janairu.
sha shida ga January.
66.
Aka yi abu, ƙasa dai ga ta nan tanjan tanjan ni, Janar Duba Yana dama shi ma yana
Janar Garba Duba?
Eh, ai har yayi ma Ciroma ADC ma, yayi ma Janar Hassan ADC. Shi suka ɗauke ni, suka ce su ran Saturday ɗin suka kai ni gidan dad ɗina saboda za a kwana gidan don ba ana zaton Chukwuma zai zo ya attacking ɗin Hassan ɗin dai a gidan shi.
A gida.
So sai aka kai ni gidanmu. Na je nan na kwana. Da safe bayan azahar aka turo aka ɗauke ni. Na je na same su. To, Sunday, Monday ana nan abin nan, sai ran Monday sai Ciroman ya je ya sami Chukwuma. Ya ce, "Ka gani ministocin nan?" Ya ce yana neman ka san Ali Akilu har da bayonet aka dinga sassoka gadon shi, suna neman su kashe shi.
Irin wuƙan nan ta sojoji.
Eh, ta soja ta jikin bindiga. Ya ce Ali Akilu civil servant ne, ba politician ba ne.
Ma'aikacin gwamnati ne.
Ma'aikacin gwamnati ne. Ya ce kuma ka gwamnati za ka yi, ya za ka yi kai gwamnati ba tare da su ba? Ya je dai ya mashi abu ne, ya ce ka sa a nemo su, mu kira su, ka zo ka yi addressing ɗinsu. Because ba a running gwamnati haka. To, Allah ya sa da ya convincing Nzeogwu.
Nzeogwu.
A nan Army headquarters, Ciroma ya leading su Ali Akilu, su Baba Ahmad Talib, su Yahaya Gusau, su Dalung da ko ya kai su ya abin nan. Shi kenan, sai kuma ya ce masu, ya ce ministoci suna can all in hiding. Ka bari kowa ya tai garinsu. Tunda aikinsu ya ƙare.
Aiki ya ƙare ya.
Ba abin nan. Haka ka gani Katsina? Ya ce haka na gani. Ni kuma idan ya tafi abin nan, an jima kaɗan sai in buga ma Nzeogwu waya.
Ce eh.
Na buga in ce, "Ranka ya daɗe, yaya aiki, yaya menene?" In ya ce lafiya lau, in ce ina oga, ga nan ya taho gida. Sai in ce to, sai in ya aje sai in mai gwalo.
Eh. To ke meye hikimar yin wayar?
Hikiman waya in tabbata cewa bai kashe mijina ba ko bai riƙe shi ba.
Bai kashe shi ba.
Shine hikimar yin waya.
Kuma ni na gani in dai ba bala'in zuciya ta ƙeƙashe ba, matan mutum tana kiran ka duk awa awa zai wahala ka iya kashe.
Haka kuma dama ya zo ya tambaye ni ina da 'ya'ya, na ce ina da 'ya'ya biyu. Don hannun ya ce mashi kai kana da 'ya'ya biyu, ni kaga ko aure ban yi ba. To don haka da ya tafi kun ga abin nan, ni kuma an jima kaɗan sai in buga waya.
Sai ki buga.
Kuma bai taɓa ƙin waya in ɗaukar waya na haka.
ɗauka. To kamar yana girmama shi Janar Hassan Katsina kafin lokacin ma kenan.
Eh to, senior shi ne kuma abin nan. Kuma abin Allah ya kare shi, ba wanda zai isa ya abin nan ɗin shi.
Ba yanda zai taɓa shi.
Shikenan. Sai ya je ya ce mashi ka bari a zo a shirya a ba da escort a hidda ministocin nan duka.
Duk su tafi.
Su iyayenmu, su Isa Kaita, su waye namu, wasu na Katsina suka taru gidan Baba Ahmadu Kumasi. Su Sarkin Daura Bashar, su Sarkin Maska Shehu, su abin nan Waziri Isa Kaita, su wane ne dai, su Sarkin Fadan Zazzau. Ga su nan dai suka taru nan gidan Baba Ahmadu Kumasi, uban late Ibrahim Kumasi.
Kumasi, tsohon IG.
To dan aka shishshirya su, aka ba Ciroma yasa aka ba da escort na soja don a hidda su, kowa ya kama Su Ibrahim biyu wanda ke abu irin wanda zai da zan iya tunawa.
gaban shi. Eh, su wayannan.
Ranan Tuesday.
Talata.
Kamar yadda ce maka muna azumi, that was 15, ya zama
Ya zama 18.
Ya zama 18th kenan, 18th of January. Na sa kayan buɗe baki, an yi buɗe baki, shi ya fita ya je ya shiga barracks ya dawo, sai ga General Obasanjo. Ka san shi Hassan dai senior Obasanjo ne.
Senior.
Ya zo ya ce mani ina oga, na ce bayan nan ya fita ya je nan barracks. Curfew ake dama, in ba soja ɗin ba Ba mai hitowa.
Ba za ka fita ba.
Shi kenan da ya dawo sai ya ce mani ga Signal an aiko daga Army headquarters. An yi appointing ɗin shi military governor na Northern Nigeria.
Shi General.
Shi General Hassan, eh, yana major then. Ya ce kuma an appointing Ojukwu na East, Ejo na Midwest, Fajuyi na West. Ya ce ga signal ɗin.
To.
Sai na ce to, na ce mashi ga juice nan, ga nama, ko za ka ci? Ya zauna ya ci.
Shi Janar Obasanjo.
Shi General Obasanjo, Major Obasanjo.
Lokacin yana manjo.
Yana manjo ya zo, ko yana manjo ko captain, something like that, sai ya zo. To ya jira General Katsina ɗin ya zo, ya tashi ya miƙa mai wannan signal ɗin. To da ya tafi sai ya ɗauki waya, the first person da ya buga ma shi ne mahaifinsa, Sarkin Katsina Usman Nagogo. Ya ce mashi Allah baka nasara, ya ce ga shi an aiko da signal daga Lagos. An yi appointing ɗina military governor na Northern Nigeria.
Na Arewa.
Ya ce to na ji. Banda kwaɗayi, banda ƙarya, banda ƙarya, banda kwaɗayi. Allah ya tsare.
Banda ƙarya, banda kwaɗayi.
Kwaɗayi.
Shi baban Janar Hassan Usman Katsina Sarkin Katsina lokacin.
Ba, eh, to Sarkin Katsina Usman Nagogo. Shi abin da ya gaya ma ɗan shi kenan. Banda kwaɗayi, banda ƙarya.
Ƙarya.
Ya ce to Allah baka nasara, mun gode. Ya ce Allah ya tsare.
Shikenan.
Shikenan. Aka ce Wednesday 19 za su tafi, Ojukwu zai zo daga Kano, zai ɗauke shi, za su tafi Lagos. Su haɗu da commander in chief, who is then Ironsi.
Ironsi, Aguiyi Ironsi.
To shi kenan, the morning of Wednesday sai ga Ojukwu daga Kano ya zo nan ya abu su suka tafi. Suka tafi Lagos. Suka je ko kwana ɗaya suka yi ko biyu ba abin nan, shi Ojukwu of course daga nan ina sai ya wuce East, shi kuma aka maido shi abu.
Ya dawo Arewa.
Aka maido shi, shi Ciroma ya dawo ba muna nan dai gidanmu inda muke daga mun sai ɗan karenmu da yaron abin nan. So Eh, to ai yaran ma suna gidan iyayena.
Da yara biyu lokacin. Tunda ana ta abun nan.
Ba wanda ke gida. So the following morning, Friday, muka yi moving to Government House. To wannan shi ne.
Fara. Eh, idan abin da zan so in ji shine a lokacin da yaƙin ya ake ta yaƙin nan, bayan an shiga yaƙi misali, akwai mutane da yawa 'yan arewa da suke kudanci, wanda shi ma wani abu ne a cikin tarihin da ya ja hankalin mutane cewa ya aka yi ma suka dinga dawowa, wasu kuma ya aka yi suka kai labari. Ana maganar cewa kamar Janar Hassan Katsina ɗin yana cikin wanda sanadinsa ne aka samu wasu suka shasha.
Eh, to don da aka yi coup ɗin Arama ba.
Zaki iya Oh, a to an yi na Arama.
Eh, to ai wadda mutanenmu suka yi don ta 29 July 1966 ɗin ko. To ka san rikici ya tashi wanda aka yi ta kashe-kashe na Inyamurai abin nan, kuma abin da ya dinga faruwa, Inyamurai suna cikin kasuwan Kaduna, idan sai su ɗauki hoton Sardauna su tofa mai miyau. In ka taya musu abu, kamar ya ka ce wannan nawa yake, ka ce in ya ce ₦2, in ka ce mashi ɗaya da rabi, naira 1 zan biya ko ɗaya da rabi, sai ya hiddo wai hoton Sardauna ya tofa miyau ya ce ai ni ba ni na kashe maku ubanku ba.
Naira. Wato ba ni za ka jawo shi ba.
To a cikin Kaduna fa, a cikin Kaduna, kasuwar Kaduna.
A cikin garin da Sardauna yake, inda aka kashe shi.
Tsananin reni da rashin hankalinsu kenan fa. Sojojinmu na arewa sun an abu na abun wulakancin ya yawa.
An ƙure su.
Imagine abin da suka yi mana.
Kuma wata 7 tsakanin daga January zuwa July.
A'a, wai kafin a zo ga ai Arama ɗin.
Oh.
Ka gane? Da abun nan ɗin, it was not, it's very tense, it was not an easy time.
Zai ɗauku ba.
Ba abu ne mai sauƙi ba.
Ah.
Kuma a lokacin young officers irin su Bandiya ɗin, irin su Ibrahim Babangida, they are all charged.
Kai ya yi zafi. Dole ai.
Suna They have the urge, abin da suke so su yi shine abin nan da kyar manyan ke danne su ai.
Suna ganin wulaƙanci ake ta Yeah. Su ga ƙuruciya, ga zafin abin da ake yi.
Ga zafi, ga abin nan, ga in abun ya abu Wulaƙancin ya yi yawa.
Ya zama wulaƙanci.
Ga kuma su sakarkarin Inyamuran, abin da suke gaya mutanenmu a wata Drum magazine, Drum, DRUM ɗin nan.
Ni kamar na ganga, Drum.
66, ku duba wata Drum da Drum magazine, ko yanzu za ku iya browsing ku gane.
Ko su za a ganta ya.
Da hoton, sai suka sa wasu hoton Sardauna kamar yana cikin likkafani, suka buɗe fuskar shi, wai ga Sardaunan nan kwance ya mutu, yana wai Chukwuma ya same shi yana crawling cikin mata. Kaga wannan
Wulaƙanci ne sosai.
So the tension ɗin baka iya describing ɗin shi.
Gaskiya ba za su ɗauka ba.
Mutane banda kurun su kashe a kisan na a raba Najeriya, ba abin da ya damu mutanen Arewa lokacin. Aka zo, to kusan kullum akwai masu hankali. To aka yi ta yi, su ma ba dan ba su da hankali ba ne, one can understand. To da Ironsi zai zo, the first and the last visit ɗin shi da ya zo Arewa, da tun airport suka so su yi blowing ɗin jirgin da ya sauke shi.
Oh, su fasa jirgin.
Aka dai abin nan ɗin shi according to the abin nan. Allah da ya hana, aka taho Kaduna, aka yi menene, gashi nan aka zo Government House ɗin nan suka canza duk, suka maido Inyamurai, the whole battalion, kai dai gashi nan abu It was really terrible.
Sun cakuɗa komai.
Muka samu, aka samu Ironsi ya tafi. To ka san yadda za su shirya ku da mai wannan, ni ba abin da zan sani ba ne.
Za ki sani ba Dole ina.
Ba amma ƙasa ba daɗi.
Sun shirya saraman dai.
To har aka zo July 29 ko?
Kenan wata 7 baya.
Mai wata 7.
Kashe Sardauna.
To da abin nan kuma an ce the intention was a rama a raba.
A raba ƙasar.
A ƙasar, raba Najeriya.
Kowa ya haƙura da inda yake.
Kowa ya yi da ku ba a haife ku da ganin wata Najeriya ba.
Da ba mu ga Najeriya ba da.
To abin da suka so su yi kenan da su Murtalan, wasu sections na su ana cewa abu in aka ce Ingila da America sun ce ka a raba ka su dai mu wannan dai wani abu ne.
Amma su sun gwammace a yi a raba kawai.
Eh, abin da aka so a yi kenan. Gaskiya.
Idan muka ya kike kallon yanda lokacin yanzu wannan zamanin da ake ciki, sai ake ta kaman cin kwan makauniya, wasu ai Najeriya bai kamata ta raba, a raba ta kaza kaza, yanzu kudu kaza, su har yanzu kin ga suna agitation din a raba Najeriya misali. Mu kuma yan arewa, kin kamar yanzu yanda kika yi maganan su general a yin a raba a haƙura, ya kike aunawa in kika tuna wani lokacin, kika tuna yanzu me yake tafiya, me yake zuwa miki rai?
Ni sai in ga da lokacin da an raba. Da an raba shekara 60 da ta wuce, da yanzu discipline ɗinmu da bai lalace ba na mutanen Arewa.
Yanzu ya kike kallon mutanen arewa akan da?
Ayo, mutanen Arewa ni na san su yanzu ne. Ni ban san su ba. Gaskiya, saboda abubuwan da mu muke ga, kaga mu da muka Mun tashi da iyayenmu, muna son iyayenmu kuma muna tsoron su.
Ya kuke a da?
To yanzu ko 'ya'ya ba sa tsoron iyayensu, kuma soyayyan ma ba ta da yawa. Mu kuma muna son su, muna tsoron su. Ni dai haka nake da nawa.
Mafi yawanci.
Gaskiya. To yanzu sai kaɗan irin Allah da ba zai ƙare ba. An kawo wani magana wani human right. Human nonsense, ka haifi ɗa kana ta fama da shi da komi, wai kuma ya girma ce yana da wani right, Ba zai saurare ka ba, yana da wani 'yanci.
Yana da 'yanci. 'Yanci.
Mun wannan ya saba ma koyarwar mu ta addinin Musulunci.
Da al'ada.
Ta wata hanya ma in ka lura Musuluncin ake attacking. Ga fahimta na.
Haka. Idan kika tuna misali, ni a matsayin na ɗan arewa da sauran waɗanda suke jin mu 'yan arewa, idan na ce wane irin gudunmawa kike ganin ƙarfin gudunmawar da shi Janar Hassan Usman Katsina ya bayar a yaƙin da aka yi aka gama, me za ki ce? A ganin ki, ƙarfin gudunmawar da Janar Hassan Usman Katsina ya bayar a yaƙin da aka yi na basasa, ya za ki auna abin?
To yaƙi wanda yake shine chief of army staff na yaƙin, ai shi ya yaƙin. Under his command aka yaƙin.
Akwai abin da zai bada da ya wuce?
Eh, irin abubuwan bajinta da muka sha jin labari, a ce an karya gadar da za a shigo da kaya daga kudanci, za a yi wane ne, irin wa'annan abubuwan zan so in ɗan ji.
Eh to, ai akwai wasu abubuwa ni ba zan san su ba, tunda official abubuwa ne, aikinsa ne, profession ɗinsa ne, ba dole in ya zo gida ya ce
Tunda mu ba mu san me ya faru ba. Amma ana zuwa a ce muku ai gashi can an fasa gada, ba za a iya shiga ba.
Wasu abun ba a faɗi su, ko ba haka ba? Kuma yaƙi suna da war office, suna da Kuma shine chief of army staff na lokacin, saboda haka.
Dabarunsu. Amma lokacin to 'yan arewa sun ta dawowa daga kuɗin, an samu suna ta dawowa ko an kashe wasu?
A dama 'yan arewa sun taso daga kudu, ba shi ya sanya har lokacin kahin ma a fara yaƙin ai ba shine wanda Inyamurai suka attacking jirgin ƙasan da ya ɗauko mutane suka yi massacre ɗin.
Oh, daga kudu.
A eh, daga kudu. Oh yes, ai kakan shi ma da kyar ya fita, shi Inspector General of Police, MD Yusuf da kake ji.
Police.
To ai shi ya gaya ma Alhaji Ramalan ya baro Port Harcourt cikin dare. Amin ya so tun da sassafe ya hawo jirgin sama ya koma Lagos.
Shi Alhaji Ramalan din shine baban Tijjani Ramalan mai Liberty Radio TV kenan.
Eh, ƙwarai da gaske, uban wannan ba.
Mustapha, eh.
Eh, uban Mustapha shine. To domin ai asalin shi mutumin Katsina ne, kuma tare da sarkin Katsina Usman na Gwaggo, uban su Hassan, ya rayu.
Wato kaman sana'a ko aiki ta kai shi can.
Ta kai shi ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa ne. Kuma ya ce sarki ya taɓa ce mashi ya kwashe kayan shi, ya raba ƙafa, ya maido, ya ba shi fili ya gina gida Katsina, ya dinga rage abin nan ɗin shi tun shekara kusan 10 kafin a yi wannan yaƙin basasa. Shi yasa kullum in ya tuna sai ya ta abin yana kuka, ya ce sarki ya gaya mashi.
Da ba a yi yana can ba.
Ko ba komai da bai yi asaran da ya yi ba. To ka san abu muƙaddari ne yadda Allah ya shirya, amma maganan yaƙin basasa su Hassan su suka yi shi, tunda shi ne chief of army staff, komai za a yi dole ƙarƙashin sa ne, so shi ne.
Wani a matsayinki na wadda kika ga jiya da yau, muna sa ran cewa abubuwan da kika yi share yanzu kika gaya mana, menene kike kallon makoma arewa a yanda abu arewa take tafiya a matsayinki na uwarmu, kakarmu?
To, a gaskiya ba ni jin daɗin abin da yake faruwa. Domin taɓarɓarewan tarbiyya. Kuma tarbiyyar mu ta musulunci da kuma musamman ta tradition ɗinmu na mutanen arewa, Hausa Fulani ɗin da suke majority abin nan da sauran kabilunmu, mun bari abun ba ya da daɗi.
Ya ɓaci.
Ba ya da yanzu ni ya zan yi da kaina? Ina da jinin bare-bare, ina da na Fulani, ina da na Hausa a jikina, so sai su zo su yanka su raba uku.
Kowa ɗan uwanki ne a cikinsu.
Kowa ɗau ubana ba Fulatani ne, uwata asalin ta abin nan ce, babbar ya ce da Bafulatana Basulluɓa ce. To ya za ka raba wannan? Ga addini ma babban magana ya abin nan.
Ya ta haɗa.
Muna zaman mu lafiya, mun bari an
Tarwatsa mana.
An tarwatsa da gangan, kuma ga kwaɗayi yanzu, ga ƙarya, maza sun lalace, mazan arewa sun lalace, na faɗi a gaya masu.
Akwai maganan dama da kika yi ɗazu cewa banda kwaɗayi, banda ƙarya.
Banda ƙarya. Abinda mahaifin Janar Hassan ya gaya mashi kenan ran da ya gaya mashi an kawo takarda, shi ya fara gaya ma an bani gwamnan jihar Arewa. Ya ce to banda kwaɗayi, banda ƙarya. Kuma da Ciroma, the first address ɗin da ya yi ma cabinet ɗin shi, which is the civil servant, su permanent secretaries da sakataren gwamnati, ya ce musu to ni soja ne, civil administration ba aiki na bane, ban san shi ba.
Ma'aikata. Aikin ku ne.
In na yi succeeding, ku kuka yi succeeding, in na yi failing, ku ne kuka faɗi, don ku za ku yi guiding ɗina yadda zan tafiya.
Ya abu
Ni military administration na iya. Kuma gaskiyan shi Ya ce that is my profession, wannan is not my line of profession, amma call for duty ne.
Civilian ba.
Amma na yanzu suna sauraron wani?
Babu.
Abin da ya gaya ma cabinet ɗin shi kenan, duk an buga a jaridu.
The first day da ya addressing su late Ali Akilu.
Ali Ilu.
Ya ce in na succeeding, the credit goes to you.
Ku ne.
In na failing, ku ne.
Tunda ku kuka san aikin gwamnati.
Because ni I am a military man. To amma na yanzu kowa ya zo shi ya fi kowa iyawa.
Matsalan kenan.
Kuma unfortunately zan faɗi is a good opportunity mazan arewa dukkan mu, dukkan ku
Samu wallahi duk muna ji.
Da musulman da kiristan ɗin, kun zama failure gare mu. Mu mata, we are followers. Mulki Allah ku ya ɗora mawa. Ko inda ake bautar dutse, in ka je za ka iske limamin limamin namiji ne, ba mace ba.
Akwai Namiji. Jagorancin yana wurin.
Jagoranci yana wurin maza. Kuma wannan kwaɗayi ina zai kai mu?
Babu.
Ban ce ba na son abu ba, kada Allah ya raba mu da fakiranci da talauci.
Amma kwaɗayi daban ai.
Kuma mulki babban amana ce. Ba ka jin daɗi ka ga ka gina abu a duniya, ka ga wannan kai ka zama sanadin aka yi shi, ko kana nan ko baka nan ana yanzu.
Ga shi yanzu muna labarin Janar Hassan, shekara nawa yau?
Shekara nawa?
Ba mu shawara a taƙaice. Mu matasan da mazan da kowa da wannan kwaɗayin ya dama mana lissafi, ba mu shawara.
Babban shawara shine mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Yanzu Ahmadu Bello, Allah ji kanshi.
Amin.
Da ya zo muka wayi gari muka samu Ahmadu Bello University, ko ita kadai ba tana Nigerian College of Arts ba, ya maida ta university.
University.
Yau shekarar shi 60 ƙasa. Mutum miliyan nawa suka shiga cikinta? Wani ba a haifi uwar uwar shi ba fa.
Sosai, miliyoyin mutane.
Miliyoyin mutane suka zo suka fita, suka gama, sun zama kome. To
Wasu ma suna wasu ƙasashen suna ta aiki, na gaggamu da su da yawa da duk suka gama.
daga nan har kiyama ta tsaya, ladan shi za ta ƙare ne?
Ba zai ƙare ba.
Kuma shi hakki, shi mulki ba yana nufin hakkin wanda ka gani ba ne kaɗai.
Ya ceci arewa.
Hakkin wanda centuries after
Masu zuwa. Wannan
generation after generation, ko ba haka ba? Ni dai ga guntun fahimta na. Amma mutan arewa kun kasa, gwamnonin nan su ku ki ku haɗa kanku ku duba abin da ake mana. Mu da ake koyan a wurin mu, wai mu ne muka zama haka scattered. Duk abin da ka ɗauka, ina za ka da shi? Da ka faɗi ka mutu yanzu haka za a ɗauke
Duk da yake na ce ƙarshe zan so in ji musamman wannan gaɓar shekarar 2027 ce take zuwa, ana ta maganar zaɓen shugaban ƙasa da zaɓen wane ne da yake tafe na ƙasa gaba ɗaya. Kina da shawarar da zaki ba mu?
Ni wanda duk Allah ya ba, ko dutse ne in ana zaɓen shi ya yi, ni dai ya adalci. Kuma matuƙar 'yan Najeriya ba mu gane abu biyu ba, ba ɗaya ba. In muna son Najeriya ta zama developed, Ta ci gaba, shine in abu a kudu za a yi shi ya amfani Najeriya, a je a yi shi.
Ta ci gaba.
In a arewa za a yi shi, a yi ya amfani Najeriya. In ka zuba hanya a arewa, za ka tace kowa ka ce sai ɗan arewa zai hau? In ka buga ta a Lagos da kudu da can wajen abin nan, akwai wanda ya sai ce sai ɗan wurin zai hau?
Kowa zai Kowa ne. Kowa ne.
To don me ba za mu yi even abin nan ba?
Ciyar da ƙasa gaba.
Sai kai ta tunanin wai to yanzu hanyar Kaduna, Kano Abuja, in ba a yi ta ba, dan Allah da Annabi, an ce akwai mota ta fi 7,000 a rana da take bin hanyar nan, duk ta mutumin arewa ce?
Ta kowa da kowa ce.
To dan menene wanda whoever the minister for works ko kuma menene ba za a yi hanyar nan ba? Waye bai benefiting da ita?
Kowa ya
In ta Lagos da aka yi, sai mu ce dan me?
Bai yi ba.
Ko ta Kalaban ma da yake yi, ya isa ya zo ya ce Papi in zai hau ba zai hau ba dan yana dan arewa?
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
We have to, unless maza ko maza kun accept wannan. Ku ne leaders ɗinmu, ku ne iyayen ƙasa. Ni I don't believe in a woman becoming president or governor. Allah bai yi mu da haka ba.
Ku ba mu tarbiyya, ku haife mu, ku tarbiyyantar da
Yauwa, kuma in kana so ki zama sanata, ki je ki zama member na house, ki je ki, amma executive power ba aikin mu ba ne. Yaƙi, ki zama general ki je yaƙi, ba aikin mu ba ne. Alright?
Ni dai personally.
Eh, to ai da wannan magana taki ta gasgata abin da ke gan faɗa, saboda ai da yawa yanzu sai yanzu suka ganki suka san wace ce ma ke misali. Inda lokacin irin wannan kankan kuke da kowa sai ya san ku kenan. Na gode sosai wallahi da wannan tattaunawa.
So ni Ni abin da nake roƙon shugabanninmu na Arewa, 'ya'yanmu ne yanzu mafi yawa, da sarakunan, daga ƙannenmu, da muna 'ya'yan sarki muka zama ƙannen sarki, yanzu mun zama iyayen sarakuna. Gwamnonin ma da gashi gashi iyayenmu ke yi, su sakashin su waye, muka zo muka yi wane ne, yanzu 'ya'yanmu ne ke yi da ƙannenmu. Don girman Allah, shugabanninmu, gwamnoninmu na Arewa su haɗa kai, su ji tsoron Allah, a daina wannan, mu daina wannan abu. But it will not take us anywhere.
Ba inda za mu gaskiya.
Abin ba inda za mu da wannan. Kuma duniya barin ta za mu yi, wala mun ko ka so ko ba ka so ba.
Dole.
Abin nan kuma ko Plateau, rikicin Plateau da ake yi, ai bayan mutuwan Ciroma ne abin ya rikice. Kullum shi ke zuwa yana kashe wutai.
A lokacin da.
Kullum in ya ji sai ya je ya iske sarakunan nasu da irin retired generals ɗin nan, su su Martin, su wannan, ya sunan shi, wanda ya rasu shi ma, da tsofaffin generals ɗin na Plateau.
Sojojinsu.
Da shi yake zuwa iske su.
A tattauna.
Ya tattauna, ya abu da har fili suka bashi a Jos. Bai gina ba, ya ma ɗauke shi ya ba wani ɗan polo kyauta.
Eh, Allah sarki.
To.
Masana sun yi ittifaki cewa duk al'ummar da ta yi nisa da asalinta to ba za ta taɓa inganta gobanta ba, kuma ana sanin asali ne ta hanyar bibiyar tarihi. Idan har kun koyi wasu darussa daga cikin wannan tattaunawa ta Hajiya Asiya Bamanga Tukur, to ku tura wa 'yan uwa da abokan arziki, sannan ku shiga comment ku tofa albarkacin bakinku, mu ci gaba da tattaunawa domin tura wannan hirar sama. Sunana Usman Kabara daga shirin Mabuɗi. Salamu alaikum.